Ba wannan magana ba ina yi ba. Ina yin magana ne akan asiri na da ka tona wajen Hajiya. Shi ne ina magana.
Kai, ni fa ba na son irin wannan wasan kwaikwayon. Da yaushe na je gurin Hajiya na tona maka asiri?
Mama Hajiya, ya kamata ki daina wannan tunanin da kike. Tunda dai asirin su ya riga da ya tono. Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Wallahi sai dai ta jawo wa kanta. Ina fa yin duk iya bakin ƙoƙari na. Yanzu ko jiya nan sai da na bata ₦100,000 ta kaiwa mahaifiyarta. Amma da yake mashiririnciyar yarinya ce, ta kusa salwantar da kuɗi.
₦100,000 dama abin da ke cikin jakar kenan?
Ashe kai ma ka ji labarin kenan.
A gabana ta zo da siffan wata mace, ta saki 'yan jagaliyar da ta kamas, sannan ta ɗauki jakar ta wuce.
Is now you are telling me. But you go out, ka je ka same ta, ka mata bayani a hannun jari na kamfanin Petroleum Resources na Alhaji da yana da shi a
Hannun jari? A kamfanin man fetur kuma?
Ban taɓa tsammanin irin wannan cin amana daga gare ka ba. Ka manta irin halaccin da Alhaji ya maka lokacin kana makaranta. Ya baka gurin kwana, ya dinga biya maka kuɗin makaranta. Amma yau an wayi gari saboda ɗan adam butuli ne, da kai za a haɗa baki a dinga cutar iyalinsa.
You said ina yi kwakwalwa da wasa da kwakwalwanki. Now you wan play with my own intelligence. But da ke ne mun zo na office ɗina mun yi magana da ni da ke. So in ba ke ba ne, wa ya zo office ɗina?
Duk da dai na san cewa ban iya karatun turanci ba, amma gashi nan bayan hannun jari da muke da su a kamfanin katifa, to kuma nan ga bayanai ya nuna cewa muna da waɗansu hannun jarin a kamfanin man fetur gashi.
Alhaji Bafa, yaushe kin je makaranta?
Ni da kai a ofis ɗinka? To ai ban je ofis ɗinka ba. A gaskiya ni ma zan fi amincewa da batun Baƙiru. Gidan bokan za mu fara zuwa, idan ya so sai batun auren ya biyo baya.
Kuma ko ba komai, Mr. Bulus shine babban macuci tunda har abokin cutar nasa sai da ya ha'ince shi.
Ai wallahi idan ya zo gidan nan yau sai na wanke shi soso da sabulu tas.
Domin ni duk wannan abin da kake ban sani ba. Ni abin da na sani kamfanin katifa kaɗai na sani muke da hannun jari. Kuma duk shekara ina zuwa in je in karɓi kuɗi kuma in kai mata. Yawwa, kar ka sake ka saka ni a cikin wannan batun.
Hassana ce, Hassana ce.
Abin da yasa na bayi shawarar yi maka magana kenan, wallahi za ta iya ja maka matsala.
Ta jawo kanta dai. Wallahi sai dai ta jawo kanta.
Matsala ta na da kai kenan. Ana nusashe ka abin da ya kamace ka da kai kana tutsarewa.
To aljanin gidan su hawainiya ne suka kama ta. Shi yasa take rikida kowane irin siffa da take so.
Yanzu a yi muku maganan aure, amma sai ka zaɓi tafiya gidan boka ya fi? To shi kenan, maciji da ya sari mota ya ce a ja mu gani.
An gama malam, in Allah da zan kawo maka ita.
Kai! Wa kake kira malam abokanan gabanmu? Ni ne kake haɗa da malam bacin na samu natsuwa da yanzu na narkar da kuku biyun nan.
Ya haƙuri sarkin gori.
Ka gaya masa duk inda kake samu na, domin kai ka san wulƙawa na, sai ya kawo ta sai a yi mishi maganin aljanin. Ku tafi ku bani wuri!
Hassana ce, Hassana ce.